Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, ‘yan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar, barkanmu da wannan lokaci da kowa yake ciki. Ina yi ma kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ka sanya ma ƙasar mu albarka, kuma ka kare mana ƙasar mu daga dukkan wani nau'i na cutarwa ko mahassada ko masu nufin yi ma ƙasar mu wani lulluɓin tugulmus. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙo gare ka, ka sa tsari tsakaninmu da su, ka sanya ƙasarmu tsari tsakaninta da su. Allah ka sanya shugabanninmu tsari tsakaninsu da su. Allah tabaraka wa ta'ala, muna godiya, muna kuma ƙara gode ma. Al'ummar Nijar, ‘yan uwa masu albarka, yau za mu yi tunatarwa ne kamar yadda muka saba, kuma bisa ga abin da aka buƙata na ƙasarmu ta Nijar, tunda ci gaba dai ya samu, alhamdulillahi. Duka abin da zai kama ƙasarmu kwanciyar hankali shi shugabanninmu suke nema ƙarƙashin jagorancin Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani. ‘Yan uwa masu albarka, ƙasar nan dai ita dai ce kullum kamar yadda muke faɗa, ita muke da ita, ita muke alfahari da ita, ita muke neman kuma mafita ga dukkan wani abu da zai dame mu a cikin ƙasarmu. Alhamdulillahi, muna ma Allah godiya. ‘Yan uwa masu albarka, muna cewa kullu yaumin Allah tabaraka wa ta'ala ka kawo mana damana mai albarka, ka ba mu ruwan sama wanda za su amfani dabbobinmu da kuma nau'in ƙasar da Allah ka ba mu mai albarka, domin mu samu abinci wanda zai ciyar da al'umma kuma da dabbobinmu. Alhamdulillahi, shugabanninmu, akwai wani saƙo da za mu tura zuwa gare ku da ku da talakawan Nijar, kuma wannan saƙon shi ne kuke cigiya a duniya, kusan muhimmancin shi da kuma matsayin shi a ƙasarmu ta Nijar. To alhamdulillahi, ‘yan uwa masu albarka, za mu sa muku wani bidiyo wanda yake kira ga shugabanninmu da kuma al'umma tamu ta ƙasarmu ta Nijar, da kuma albishir da shike tattare cikin wannan bidiyo, saboda abun abun mamaki ne, kuma abun da muke nema ne, abun da ya kamata mu sa gabanmu, kuma shi ne Allah ya kawo mana. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ƙasarmu tana gaba a cikin sahun ƙasashe waɗanda suke nan a cikin wannan nau'i na albarkatun ƙasa da noma, har a haɗa shi da kiwo ma. Alhamdulillahi, wannan bawan Allah ya yi bayani sosai akan yanayin ruwa. Waɗansu ƙasashe Allah ya albarkace su da ruwan sama, mu kuma Allah tabaraka wa ta'ala sai albarkace mu da ruwan ƙasa. Ƙasarmu ta Nijar, sai mu yi ma Allah godiya. Muna tsakanin ƙasashe waɗanda suke majoritin su suna samun ruwan sama ko da yaushe. Mu kuma ruwan saman namu suna da ɗan tsaiko wani lokaci, suna da kuma ‘yar tazara tsakaninsu da abubuwan da muke fatan mu yi. Ashe Allah tabaraka wa ta'ala ya girka muna wata rundunar ruwa ƙarƙashin ƙasa wadda su kuma waɗancan ƙasashen da ruwan sama suke ko da yaushe suna samun su ba su samu ba. Alhali kuma ruwan nan na ƙasa su ne sun ka fi fa'ida bisa ga noma abinci wanda zai wadatar da ƙasa har ma ta hitar da shi zuwa ƙasashen waje. Saboda ruwa, noman da ake fitowa da ruwa ana yi, ciyayi sun fi jin daɗin wannan, ba irin ruwan da suke zuwa su ɗauke da sauri ba. Wannan na ruwan ƙasa ruwa ne masu albarka. Wannan bawan Allah, insha Allahu za mu sa muku bidiyo, to za ku saurare shi. Ina ganin bayanin da ya yi har ya fi bayanin da nake. Sai mu ce alhamdulillahi, ƙasarmu abin da take cigiya ne kuma ta samu. To muna yi ma Allah godiya. Allah shi albarkaci ƙasarmu. Ubangiji Allah ya sanya ma ƙasarmu albarka kuma ya kare mana ita daga dukkan wani sheri da wani mai neman sheri ga ƙasarmu yake. Don haka al'ummar ƙasarmu, ba mu wayewar gari da wani mugun labari ga ƙasarmu, insha Allahu. A bakunanmu ba za a taɓa jin shi ba. Kuma waɗanda sun ka taƙarƙare cewar su kulli yaumin sai sun faɗi sheri game da ƙasarmu, to akwai ranar ƙin dillanci, su saurari nasu sheri. Hausawa sun ka ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta yi ƙarya. Kuma an ka ce 99 jours na ɓarawo, wato kwana 99 duka na ɓarawo ne shi ta sata, amma un seul jour shi kuma wannan na mai kaya ne. Rana ɗaya ce ake kama ɓarawo. Muna ƙara gargaɗi ga masu ƙoƙarin su ɓata muna sunan ƙasa saboda wani buƙatu da suke da su a cikin zukatansu, wanda buƙatun nan ba za su taɓa ganin sun biya ba, kuma babu alamar za su biya. Suna dai ta ƙoƙari ne su ga dai sun ɓata ma shugabanninmu da suna, kuma Allah idan bai ɓata maka suna ba, babu wanda ya isa ya ɓata maka shi. Sun yi ta ɓaɓatu, sun yi ta komai da komai, Allah, mun gode maka ka kare mana ƙasarmu daga sherin masu sheri, masu kwana dare suna lissafin minana za su ƙirƙiro mu ƙasarmu na sheri. Allah sai shina maida shi a kanunsu da su da waɗanda sun ka ɗauki nauyin ajiyarsu. To muna yi maka godiya Allah. Mu dai ƙasarmu mun san ita ce tamu. Ƙasarmu ko menene ya faru gare ta, mu dai mun rungume shi, Allah ne ya kawo mana shi. To sai ga alkhairai iri-iri suna ta bayyana. ‘Yan uwa masu albarka, al'umman mu ta Nijar, dukkan ku gaba ɗaya, manoman ku da makiyayan ku, shugabannin mu dai, manoman ku da makiyayan ku, shugabannin mu da mabiya, dukkan ku wannan bidiyo in kuka saurare shi sai kun san cewa lalle shi na da fa'ida. Manoman ku da makiyayan ku, shugabannin mu da mabiya, dukkan ku wannan bidiyo in kuka saurare shi sai kun san cewa lalle shi na da fa'ida. Ba zurki ta malle ba da waɗansu suke ko da yaushe su ɗauki hotuna da ƙarairaki suna yi musu wata siffa ta kamar abu a ɓoye yake, ba a bayyanawa a gani, su ce an yi kaza cikin Nijar, an yi kaza cikin Nijar. Amma insha Allahu, shi Allah dai ya ce shi ne mai kyau, kuma bai karɓa sai mai kyau. In mutum ya shekara yana tanada ma ƙasar mu sheri, wallahi sherin nan ga kanshi zai ƙare. In mutum ya shekara shi na ma ƙasar mu mugun fata, wallahi mugun fatan nan ga kanshi zai ƙare insha Allahu. Da haka malamai na ƙasar mu, kamar yadda muke kira gare ku, ku tashi tsaye ku roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ƙara ba ƙasar mu kariya da albarka. To albarkar ne ita ce kuma za ku ji labarin ta a cikin wannan bidiyo insha Allahu. Ina kira malamai nake faɗa, ba malum malum ba, masu buƙatar kullum sai dai su a kai su su ga cani. Malamai na gaskiya karkara suke shiga, su nemi bayan Allah su yi ta musu faɗakarwa. Shugabanni su kuma ana iya ɗauki ɗan jarida ya yi foto ko bidiyo da gargaɗi da malamai kamata su yi. Amma waɗansu malamai sai ga sun shiga ƙatayen riguna, wai su matsalar su, su dai su zo su ga cani a ɗauki abin duniya a ba su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mu san malamai da irin wannan ba. Malaman mu, Allah ya muku albarka, malaman mu na Nijar, kuna iyakar ƙoƙarin ku, ku ci gaba da yi, kuna ma ƙasar ku addu'a. Yan uwa masu albarka, nan za mu bar ku da wannan bidiyo domin shi cika sa mana wannan shiri da mun ka shirya. Allah ka albarkaci Nijar, ka sauko mana da ruwan sama masu albarka, alfarma Annabi da Alƙur'ani. Sai ku kalla, mu kalla tare da ku, yan uwa masu albarka. Shirin Mu Leƙa Mu Gani TV kenan.
Chers Nigériens, nombreux ne savent pas qu'en avantage comparatif et en potentiel, le Niger a un potentiel agricole plus grand que la plupart des pays de la côte. Je répète, le Niger a un potentiel agricole plus grand que la plupart des pays de la côte. Le Niger, ça fait 15 millions d'hectares de terres agricoles disponibles. Des terres qui sont restées en jachère depuis des millénaires. Parce qu'il y a difficulté pour les exploiter. Il ne pleut pas assez. Il ne pleut pas souvent, il ne pleut pas partout. Mais l'avantage en agriculture, c'est la maîtrise de l'eau. Les pays où c'est la pluie qui tombe quand la nature veut n'ont pas d'avantage. L'avantage du Niger, c'est que la pluie ne tombe pas souvent, mais il y a de l'eau dans le sous-sol. Le Niger, c'est une mer souterraine. L'eau qui est dans le sous-sol du Niger dépasse l'eau, mais que draine le fleuve Niger. Il faut utiliser la technologie pour faire sortir cette eau-là et faire l'irrigation. Ce n'est pas autre chose. Les terres sont fertiles, on n'a même pas besoin d'engrais. Il y a le soleil. Alors que pour faire l'agriculture, on a besoin de trois choses. La terre, l'eau et le soleil. Le Niger remplit ces conditions. Ce qui fait que le potentiel agricole du Niger est mieux que le Bénin, que le Togo, que la Côte d'Ivoire et j'en oublie. Puisque c'est l'homme qui décide de la quantité d'eau qu'il donne à la plante, eh bien, il peut contrôler même certaines maladies que les plantes ont, parce que la pluie vient parfois trop, parfois moins. Si le Niger ne développe pas son agriculture, c'est parce que les Nigériens n'ont pas compris. Et IFA Consulting, notre cabinet est prêt à accompagner le gouvernement nigérien à cet effet. Avec du financement participatif, ce n'est pas une dette. Il faudrait que l'investissement dans son exploitation permette de rembourser. La vocation du Niger, c'est de nourrir les Nigériens, mais de vendre le surplus sur le Nigeria. 260 millions de personnes au même endroit. Le Niger a un avantage, la jeunesse de sa population.
Vigoureuse et forte. Il faut aménager les terres agricoles et mettre les jeunes au travail. Aussi, le Niger a 270 000 hectares de terre où l'eau est à fleur de terre. Donc, facilement puisable pour l'agriculture. Ces terres-là, il faut les aménager tout de suite. Et tout ce qui pousse, même le blé, partout au monde, peut pousser au Niger. Parce que la nuit, le Niger a une température, devient une zone non tempérée. Donc, bref, nous sommes prêts à travailler avec les hautes autorités du Niger si tant est qu'elles veulent développer une économie fondamentale pour un développement à visage humain. Je suis Bertin Koovi, économiste, ami du Niger, et nous sommes le 17 mai 2025. Salam alaikum.